wanda ya cancanci a gode masa, shine ya mana ni'ima, shine ya sauƙaƙa mana rayuwa, shine ya tausaya mana, shine ke jin mu. Godiya ta tabbata ga Allah da ya farkar da wasu da yawa daga cikin bayansa, ya sa suka gane daidai, ya dora su akan hanya ta daidai. Muna ƙara yi wa Allah godiya da ya turo mana manzon Allah sallallahu alaihi ya zama rahama gare mu kuma jagora gare mu, shugaban masu takawa, mai ceton musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da shi da sahabbansa wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Ina shaida babu an bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, wanda ya wajabta yin tarbiyya ta yaya kuma ya mai da ita amana akan wuyayen mazaje. Ina shaida annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne, farin jakada aikake daga Allah, shugaban masu tarbiyya, jagoran masu gyara a cikin al'umma. Dan uwana musulmi, Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, Suratul Tahrim, aya ta 6: ya kwanda ku imani, ku kiyaye kawukanku da iyalanku, ‘ya'yanku, matanku da duk wanda suke ƙarƙashinku, iyalinku, ku tsare su daga wata wuta. Ma'ana aka ce kai ka yi ƙoƙarin kare iyalinka da kanka. Ashe mai gida yana da ƙoƙarin ya kare iyalinsa da 'ya'yansa kar su shiga wuta. Ku tsare 'ya'yanku, ku tsare iyalinku daga wata wutar da makamashinta mutane ne da duwatsu. Akan wannan wuta akwai mala'iku masu kauri, masu tsanani, haka Allah ya sifanta su. Manya ne, sun fi ƙarfin kowa, sannan kuma suna da tsanani, ba sa saba Allah in dai Allah ya ce su ƙona wani, kuma suna aikata duk abin da Allah ya ce su aikata. Allah ya gaya mana mu ji tsoron gamuwa da waɗannan irin mala'iku a wuta. Da ka duk abin da za ka yi, ka kiyaye karka ci karo da waɗannan mutane a waɗannan halitta. Kuma Allah ya yanke mana hanzari tun da ya gaya mana. Wannan huɗuba tana magana ne akan sakacin iyaye dangane da rashin kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu, mazansu da matansu. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yayi magana dangane da lalacewa da take samun iyaye akan sakaci da rashin kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu. Yace nawa nawa ne daga cikin iyaye wanda ya mai da ɗansa ya zama ɗan wuta, shine sababin halakar ɗan shi, saboda tun yana ƙarami bai kula da shi ba, ya bar shi ta aikin banza har ya mutu ya shiga wuta. Ya lalata wa ɗansa rayuwarsa a duniya da lahira. Da yawa daga cikin iyaye saboda sakaci, ya ce bi sababi ihmalihi wa tarki ta'dibihi, ya watsar da kashin ɗansa, baya yi mai tarbiya. Kaji kamar yana cikin wannan zamanin, kamar yau da shi ake rayuwa Ibn Qayyim. Yau abin da yake gaban mu shine gadarar haihuwa da tara yaya, amma ba ma gadarar tarbiyya kam, ba mu gadarar tarbiyya, sai dai gadarar mu haihu a tara yaya. Amma waye yake gadarar na tara na musu tarbiyya? Sai dai a haifa a zubar a titi, a haifa a zubar a titi, a haifa a zubar. Ka tara mata, ka tara yaya, amma baka yi abun kirki da za a ce 'ya'yanka sun zama 'ya'yan arziki, sun taimaki al'umma, sun zama 'ya'yan alheri ba. Ya ce wasu iyaye sai suke taimakon 'ya'yansu akan sha'awarsu, abinda 'ya'yan suke so shi suke musu, ko da sabon Allah ne. Ya ce wa yazumu annahu yukrimuhu wa qad ahanahu. Amma shi uban yana ganin kamar ya girmama ɗansa ne saboda ya masa abin da yake so, alhali bai sani ba tozarta shi da wulakanta shi. Wancan mutumin da yake kwance, ku tashi je, tashe shi je jaddada alwala. Tashi kai, a gida kake, masallacin juma'a ka zo, tashi ka zauna, ko ka je ka jaddada alwala. An baka da lafiya kuma to ka jingina, kar mu zo sallah kuma ka zo ka kabbara kana da bacci. Yace yana tsammanin cewa ya girmama ɗan ne, alhali kuma wulakanta shi yayi.
Ma'ana, da yawa daga cikin abin da iyaye suke wa 'ya'yansu na biya musu bukatunsu na duniya, ba na lahira ba, suna ganin sun girmama 'ya'yan, sun mutunta su, amma kuma wa qad ahanahu, tozarta ɗan yayi. Yace kamar yana tausayinsa ne, wa annahu yarhamuhu wa qad zalamahu. Tausayinsa yake ji, amma kuma ya zalunce shi. Yace wannan ta sa sai amfanuwar da ya kamata ya yi da ɗansa ta kubuce masa, ya kuɓutar masa da rabansa na duniya da rabansa na lahira. Ibn Qayyim ya ce yau idan ka lura da yawa daga cikin dalilin lalacewar tarbiyyar 'ya'ya, ya ce insha Allah za ka tarar da akwai babban dalili daga iyayensu. Haka ya faɗa tun a wancan lokaci. Ɗan uwana musulmi, 'ya'ya amana ne a kawo kanmu. Duk wanda ya haifa, wallahi akwai nauyi a kan shi, kuma wallahi sai Allah ya tambaye shi. Wani lokacin wanda ya mutu bai da ɗan ma ya fi ka sauƙi, dan shi gub zai wuce gaban Allah, ba wanda zai tsaye da shi ya tambaye shi akan wani ɗan ko ɗaya ko ɗiya. Kuma lalle ku sani, ya ku iyaye, da kai nake, da kai sabon aure, ka haifi ɗa jiya, shekarar jiya, har da kai, wallahi sai Allah ya tambaye ku akan 'ya'yanku. Kuma in kun san amana ko kun san hadarin cin amana ko, to akwai wanda za su shiga wuta saboda sun ci amana 'ya'yansu. Wai amana ba wai cin kuɗi ba ne kaɗai amana, ba wai riƙe hakkin wani kaɗai shine amana ba. Wannan 'ya'yan da muke haifa muke sakaci mu zuba ido mu ƙyale su, wallahi amana ce akan mu. Ina tunatar da kaina, lalle yau bincike ya tabbatar da rauninmu na tarbiyyar 'ya'yanmu duka sai wanda Allah ya kuɓutar. Iyaye sun manta cewa gida fa shine makarantar farko ga ɗa. Kafin ka kai shi naziri ko firamare ko wata kwaleji ko wani abu, gida ita ce farkuwar makaranta. Duk wani ɗan arziki yana koya ne daga gida. Da haka wani tanadi ka yi wajen kulawa da tarbiyyar ɗanka a gida? Malamai suka ce tun daga aura masa uwa. Duk wanda ya kuskure ya je auro 'yar banza, to za ta yi mai tasiri wajen tarbiyyar 'ya'yan shi. Waɗanda ba su yi aure ba, ku yi ƙoƙari ku nema wa 'ya'yanku iyaye na ƙwarai. Kada sha'awa ta ɗauke ka. Duba abin da zai biyo bayan shekara 30, 40, 50. Wannan yarinyar da ka aura, shin ta cancanta ta zama uwar 'ya'yanka? Kuma in ta mutu, in ka mutu, za ta rufa maka asiri, ta yi wa 'ya'yanka tarbiyya ta musulunci? Shin ita kanta ma mai tarbiyya ce? Ballantana ta ba wani tarbiyya, ko sha'awa da kwaɗayi da kyalkyali da kwalliya da ado da yangar 'yan matan zamani da fuska da haske da komi shi ya ɗauke ka? Kula. Da yawa daga cikin mutane akwai wanda suke kashe gidansu tun daga matar da suka aura. Wani aka ce in akwai matsala fa, ce kai dai ai addu'a, ai Allah ala kulli shay'in qadir. Ya rude gaba ɗaya sai ya aure ta. Da yawa akwai iyayen da su suke taimakawa wajen halakar da yaya. Da haka gida shine makarantar farko, gida shine tubali na farko na gini. Wannan masallacin gininsa na farko, foundation din, asas din mai ƙarfi ne aka yi, shi yasa har yanzu gashi yana tsaye. Duk uban da bai gina gidansa da tarbiyya ta ƙwarai ba, zai yi kuka, zai yi da na sani. Ba shi kaɗai ba, al'ummar da yake rayuwa da ita ma sai ta yi kuka, ta yi da na sani. Iyali, gida, family suna da tasiri wajen tarbiyyar ɗa, suna kiyaye ɗa daga barna, daga ta'adi. Malamai suka ce gidan kirki, gidan ƙwarai shine gidan da ya kula da dokokin Allah da shari'ar Allah. Iyaye, ku sani cewa kafin makaranta ta yi wa ɗanku tarbiyya, to ya kamata ya samu tarbiyya a hannun mahaifiyarsa a gidansu. Makarantar farko da ɗa yake zuwa shine makarantar gidansu. Shi yasa wani za ga kafin ya kai ɗansa makarantar nazari ko makarantar boko, sai ya yi masa karatu a gida.
Daga yaron ya ɗan yi wayo, amma sai ce bai hankali ba, ba zan kai shi makaranta ba don kai ya je koyo wata ɗabi'a mara kyau. Akwai ƙananan yaran da idan ka gina su akan tarbiyya mai kyau, zaka ko a waje suka ga wani abu sai su ce, "Baba, kaga wani yana yin kaza," saboda ka riga ka mai wata hasana, ka kare shi. Da haka ku sani, gidanku tarbiyyar 'ya'yanku kenan. Kowa ya gyara gidansa kenan, kowa ya kula da gidansa. Gida baya gyaruwa sai an gyara mata aure. Gida baya zamantowa na ƙwarai sai ka ci sa'ar mata, sai ka ci sa'ar iyali. Idan Allah ya jarabe ka da mata 'yar duniya mara addini, to sai kuma ka jira me za ta yi maka ta'adi akan tarbiyyar 'ya'yanka. A kula da haka, malamai suka ce da yawa cikin suluk lalacewar tarbiyyar yaro akwai tasirin iyayen shi. Manzo Allah ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Kowa mai kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi akan kiwonsa. Shugaba za a tambaye shi akan abin da Allah ya dora masa na shugabanci. Kowa ya inda shugaba ne na mutane, ko shugaban masu ɗiban kashi ne, sai an tambaye shi akan shugabancinsa. Sannan ko mutum a gidansa, in ji Annabi, shugaba ne, kuma sai an tambaye shi akan nauyin da aka dora masa. Wannan hadisin sahihi ne ingantacce, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani mutum da Allah zai dora masa wani kiwo ya bari ya mutu ya tozartar da wannan nauyi da Allah ya dora masa, ya bari ya mutu ya tozartar da wannan nauyi, sai Allah ya haramta mai gidan aljanna, wal iyadu billah. Duk uba, duk shugaba, duk jagora da Allah ya dora masa wani nauyi ya kula da tarbiyyar 'ya'yan shi ko ya kula da al'ummarsa, yayi yaudara, yayi ha'inci, bai kula da abin da ya kamata ba, sai Allah ya haramta mai aljanna. Rauni wajen tarbiyyar 'ya'ya yau ya bayyana ta hanyoyi da yawa a cikin gidajenmu, sai dai Allah ya kiyaye. Wancan hadisin Bukhari da Muslim da Darimi suka rawaito shi. Na farko, akwai iyayen da suke tarbiyyantar da 'ya'yansu akan wato rashin tsari da gina su akan jin daɗi da more rayuwa da rashin tunanin wani, da gina su akan kawai kansu suka sani. Irin wannan tarbiyya ita take sa ka ga yaro bai damu da ƙaninsa ba, bai damu da yayansa ba, bai damu da kai uban ma bai damu da shi ba. Akwai uban da bai kwanta ba lafiya, ranga-ranga zai mutu, yana asibiti ana daura masa ruwa, ɗansa kuma ya tafi bal da yamma. Aka yi mai magana, ka ce to, ya ce, "To me zan masa? Ina ba da lafiya ne?" Bai damu ba. Haka uban ya gina shi, bai nuna masa tausayin uban shi ba. Akwai yaron da zaka ga wani abu zai samu ko a gida ne, ya samu wani abu baya, bai san kowa ba sai kansa ya sani. In ka bar shi ya taso, to har in ya girma duk arzikin da ya zai tuna kannansa da yayyansa ba. Shine gina su akan almuyu'a wal fawda. Da haka tun yaro yana ƙarami ake nuna masa taimakon yan uwansa, tuna dan uwansa, in wani bai da lafiya ya nuna ya taimaka masa, in kaninsa ba lafiya ya yi mata hidima, idan babansa ba lafiya a ce ya zauna a wurinsa ya kula da shi, in mace ce ta rinka bin uwarta kicin tana dafa mata abinci, tana yanka mata kayan miya, tana mata kaza. Tun yanzu ake gina su. Abun tausayi, ka haifi ya, ka kashe mata kuɗi, ka mata, ka mata, ka mata, amma ta zo lokacin da take budurci ba za ta taɓa bin uwarta kicin ta taimake ta ba. Ba ta yi muku ba, za ta je ta yi wani aiki. Kai ba ta ma ba, ba taimaki uwarta ba, amma za ta je taimaki wani, ya zage ta, ya zagi iyayenta, kuma ta zo ta durkusa ta kama abinci a dole. Kai ma da ka aura masa yar sai ya zage ka, kuma ta bashi haƙuri, kuma kai za ka tura ka ce ki je ki bashi haƙuri saboda kada auren ki ya mutu. Ba daidai ba ne. Ku koya wa 'ya'yanku tarbiyya da hidimar gida, wanke mota, gyaran fulawa, wanke kayan ƙananan yara, aike kaza. Irin barin yara su kwanta suna ta danne-dannen wayoyi, ko 'yan mata ba sa iya taimakon iyayensu a gida a kicin da ayyuka saboda akwai masu aiki a gida, wallahi kuskure ne. Shi yasa yarka za ta tashi ka je ka aurar da ita, bata iya komai ba, bata iya komai, bata iya soya ba, ko indomi bata iya dafawa ba, saboda an sangartar da ita. To wannan shine tarbiyya ta farko da mutane suke na lalata tarbiyyar 'ya'yansu ba su sani ba. Abu na biyu, tarbiyyantar da yara akan tabarruji, rashin suturce jiki, musamman 'ya'ya mata, da cakuduwa da maza da mata. Ba a nuna wa mata kyamar shiga maza. Yarinya ta fara girma amma tana wanka a tsakar gida, Yarinya ta fara girma, jikinta ya fara bayyana, tana wanka tana zuwa daga ita sai rabin zani a cikin yayyanta da kannanta. Kun bar yaranku 'yan mata suna kwana da yaranku sun fara girma, kun koya musu, sun kalli fim, suna kallon yadda ake rungumar mace ana kaza. Yarinya tana girma amma an bata ta saba da maza, ko ka ganta cikin maza tsundum. Wannan ba daidai bane. Ta'widun ne alal ikhtilat, cakuduwa tsakanin maza da mata. Haka ne kamata a rinka ware su gefe, ya mace ya mace, ɗa namiji ɗa namiji, ko da uwarsu ne ubansu ɗaya. Jama'a, an samu ƙanin da ya nemi ƙanwarsa ko ƙanin da ya nemi yarsa, an samu yadda ta nemi ƙaninta, ba abin da ba a samu ba. Shi sa manzo Allah ya ce idan sun girma hatta shimfiɗa ku raba musu shimfiɗa. Amma akwai gidajen da ya ga yara 'yan mata, yarinya ta taso da ɗan wayanta, ana barin ta suna kwance a katifa guda, babbar katifa, sai ga yaro namiji da daddare kawai ya juya ya ɗaga kafarsa ya danne ya mace. La, kasu su ladab. Wannan mummunan tarbiyya ce, wannan bai yi ba. Kar mu yi haka, mu koya wa matanmu, kada mu bari 'ya'yanmu su rinka wannan. Sannan da abin da ya shafi rashin kunya da rashin jin nauyin shari'a da zinace-zinace, fasad ya yi yawa a cikin gidajenmu, sai wanda Allah ya kubutar. Ba wa yara abin da suke so, bastul aulad, bastul yadi lil aulad, ka shimfiɗa hannunka wa yaranka, duk abin da yaro ya ce yana so sai ka masa. Wallahi ba soyayya ba ce. Dan zai iya zuwa ya ce yana son wani abin da hankalinsa bai kai ba. Wani aka ce ya ɗanka bai da waya, kana da wadata, ya ce shekarunsa ne ba su kai ba. Muna da hali amma ba za a ba shi waya ba yanzu ba. Ai yana zuwa makaranta, ce ya rayu yadda mu ma muka rayu. Yaya yarka budurwa ta kai ba? Ya ce a'a, ba yanzu ba, ba yanzu a ba ta waya ba, ba ta kai ba. Yana da ka'ida a gidansa, yana da tarbiyya, ba wanda ake sarrafa masa gidansa yadda aka ga dama ba. Ka zama ɗan kallo, kai da cafane, kai da gine-gine, kai da wahala. Tarbiyyar 'ya'yanka kuma wani ne yake maka, ko a maka a waje ko a maka a cikin gida, kana so ko baka so. Dama haka rayuwar take, ko kai wa kanka tsari ko kuma gari ya yi maka tsari. Ku daina yin wannan tarbiyya na bawa yara shimfiɗa musu komai, a ba su dukiya su abin da suka ga dama. Yaro ta kashe kuɗi, ya iya kashe kuɗi amma bai iya nemo kuɗi ba. Wallahi yana cikin shirme da iyaye suke yi, koya wa yaro kashe kuɗi ba a koya mai neman kuɗi ba. Wannan ku je ku tambaya ko malaman wanda suke san harkar kuɗi, malaman economics suna faɗa, kuskure ne mutum ya ƙware da kashe kuɗi amma bai iya neman kuɗi ba. Duk lokacin da kashewanka ya fi samunka, to ka samu kariyar tattalin arziki. Amma yau abin da muka koya a 'ya'yanmu da matanmu, kashe kuɗi, kashe kuɗi, kashe kuɗi, amma ba mu iya neman kuɗi ba. Allahu akbar. Ku koya wa 'ya'yanku tarbiyya. Jiya muka je ta'aziyya gidan Alhaji Amin ɗan Tata, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ji kan matarsa da ta rasu. Da ɗan uwa da muka je sai muke nuna mai ce, malam kallo na abu. A ƙofar gidan sai ga mai tireda. Mai tiredan nan mai gadi ne a gidan, amma ya kasa cingam, omo, sabulu, biskit kaza. Yana zaune a gurin yana aiki kuma yana yi. Idan Alhaji Aminu ya ga dama zai iya bashi zakkar naira miliyan 100 ya daina wannan tiredar. Amma me yasa ya bashi? Ya bashi kuma ya je ya ci gaba da nema don ya koyi riƙe kanshi, saboda ɗan gidan ma ya gane cewa nema ake yi. Amma yau attajiranmu ba su koyi wannan karatun ba, su fahimce shi ba. Sai a gina yaro ai ta kashe masa, ai ta kashe masa. Radda ka faɗi ka mutu baka koya mai neman kuɗi ba, ya cinye abin da ka tara kuma ya zama talaka. Ku koya wa 'ya'yanku nema kafin ku koya musu kashewa. Sako ne mai muhimmanci. Irin wannan tarbiyya, tarbiyya ce wacce take ba daidai ba. Ba zai yi duk yaro duk abin da ya ce a bashi sai an bashi ba, sai a ce a'a ba yanzu ba. Wani abun ma akwai sai a ce a'a, dan a koya masa haƙuri, tarbiyya. Wani lokacin bai nema ba a bashi, amma ka gigita duk abin da ɗaya ce ka bashi sai ka bashi. La. Dr. Muhammadu Sabbag ya ce ana magana tarbiyyar 'ya'ya yaushe ya kamata a yi. Wani ya zo wajen wani malami yana tambayarsa da Allah yaushe zan fara tarbiyyar ɗana. Aure ya yi, ɗan ko ɗar ɗiyar watan ta ɗaya.
Ya tambayi malamin sa yaushe zai fara tarbiyya, wai irin ya zo da wuri ne wai shi. Sai malamin ya ce, to ai kai jirgi ya tafi ya barka, sai yanzu zaka fara tambaye shi zaka fara tarbiyyar ɗanka? Ya ce ai ni ina ganin ma na yi sammako. Ya ce ai an gama da kai, ai tarbiyya ta wuce ka. Yanzu ɗanka har ya yi wata 1 baka ma san yaushe ake fara tarbiyya. Ya ce ai tun daga uwar da zaka aura tasa, uwar yaron, ai tun daga nan ake fara tarbiyyar da uwar da zaka aura, uwar yaron. Wa yake tunanin tarbiyyar ɗansa kafin ya auri yarinya? Sai kaɗan daga cikin mu. Akwai waɗanda suke nuna wa yaransu taraf. Yanzu kamar a birane, ɗan ƙaramin yaro bai kai ya kawo, sai ga an sai mai motar miliyan kaza, wai wannan wai gata ne. Amma wallahi da za ka ratsa shi ba zai iya karanta daga Fatiha zuwa Amma ba, amma yana hawa motar miliyan 100 kaza, ko yana kaza. Akwai yara ƙanana da malam sun iya kashe miliyoyin kuɗi. Akwai yaron da zai shiga briefcase ɗin ubansa a gida zai ɗauki daloli ya fi na miliyan 100, kuma a ƙyale shi a ce ai yaro ne zai daina, yarinta ce. Akwai yaron da ya saci kuɗin ubansa ya je ta saya wa abokanansa motoci, wannan ta miliyan 2, wannan ta miliyan 3, wannan ta miliyan 15, wannan ta kaza, da wanda ya saya wa 'yan mata, kuma ba abin da aka yi masa. Wallahi wadata, yalwa, arziki. Ku kashe 'ya'yanku da hannunku, kuna gani baka ba wa ɗanka ilimi ba, baka koya masa nema ba, baka koya masa tarbiyya ba, baka koya masa kamewa ba, amma ka bar shi ya lalace da kashe kuɗi. Kana sai wa ɗanka mota mai tsada, a bar alfahari, kuma yaro ƙarami kwakwalwarsa bata nuna ba, bai san ciwon kansa ba. Wai ƙyale su, ƙyale su, ƙyale su kawai, ba komai, ba komai, ba komai. Yaro ƙarami da bai balaga ba, wallahi wani ba a san iya adadin motocin da ya mallaka ba. Ku gyara. Sannan mun fi damuwa da almazahir banda arruha, tarbiyyar gangan jiki, riga, gidan zama, abin hawa. Amma ruhin 'ya'yanmu, zuciyar, yaya za mu koya wa 'ya'yanmu gyaran ruhi? Ba mu damu ba. In yarinya ce, ka gina mata, ka mata, ta yi kwalliya, ta yi ado, ta sa kaya mai tsada, ta yi kaza, amma ruhin fa muna damuwa ne almazahir, tarbiyatu zawahir, cin abinci mai kyau, saka kaya na alfahari, abin hawa na kecere ni, karatu a makarantu masu tsada, bayyana tsakanin mutane ko gaban mutane da wani matsayi na daban. ‘Ya'yanka su ne masu wannan. Amma ba a tanshi'atul auladi ala tadayyuni, a tashi yara akan addini, sai kaɗan daga cikin mutane, da alkhuluqul karim, kyakkyawar ɗabi'a, da yawan mu ba mai. Daga cikin abin da ke lalata tarbiyyar mu yau shine akwai wato a rashin adalci tsakanin yara. Mutum ya gina gidansa da zalunci, yana ji yana gani, fifita tsakanin yaya. Da yawa daga cikinsu akwai wanda baya iya daidaita tsakanin yayansa, baya iya musu kyauta iri ɗaya. Wani iya darajarki iya darajar 'ya'yanki, iya kaskancinki iya kaskancin 'ya'yanki. In kaga ka samu taimako wajen ubanka, to ana son uwarka. In ku aka yi banza da kai, to uwarka ma dama an yi banza da ita, dama 'yan ladan noma ce. Da ka masifar da ta shafe ta ya shafe 'ya'yanta. La ilaha illallah. Ko da kuɗi ko a mu'amala, akwai wanda ƙararren 'ya'yansa sun san cewa shi na suwa ne, ba ruwansa da suwa ne. Ya ba wancan ya hana wannan, ya matso da wannan ya nisantar da wancan. Daga cikin iyaye yau akwai masu fifita 'ya'ya maza akan 'ya'ya mata. Shi ɗansa namiji ne, amma ba ruwansa da 'yarsa mace. In ɗansa zai canja takalmi, shi zai siya. Idan yana son keke, shi zai sai masa. In yana son mota, shi zai sai masa. Amma 'yarsa mace, da ta zo magana, da ki gurin uwarki. ‘Ya'yansa maza sun samu, sun samu. In zai je kasuwa, da su yake tafiya. In zai je wani tafiya na arziki, ‘ya'yansa maza ke ɗauka. In unguwa zai je, za a je sayayya wani abu, ‘ya'yansa maza ke ɗauka.
In zai je wajen wani wuri, da 'ya'yansa maza yake tafiya. Ina 'ya'yansa mata? A'a, ba a yi da su. In zai wani sayayya, sai sai wa 'ya'yansa maza. Ina 'ya'yanka mata? Ya iya sayan shadda da takalmi mai tsada, ya iya sayan abun wasa na yara maza, amma bai san kayan mata ba, 'ya'yansa mata bai sani ba. Kuma ba kore yake ba wata ta musu ba. Da kanka ka nuna cewa 'ya'yan mazan su ne 'ya'ya, matan kuma ba su ba ne. Shi yasa kuke wayan gari, mutum ya waye gari 'yarsa ta zo da manemi wanda zai aure ta, ba ka son sa, kuma ta ce wallahi shi za ta aura. Na'am, saboda ai baka zo da ita kusa ba, baka nuna mata kai ne mai ba shi shawara ba, baka nuna mata kai ne uban ba, ai ka nuna mata komai yana hannun uwarta. Da haka shawara za ta yi ce da uwarta, su ta yanka maka tsiya, ba inda za ka yi. Da yawa wallahi akwai iyayen da sun yi kuka, sun zubar da hawaye lokacin da yarsu za ta yi aure. Wallahi ta zo da wanda ba sa so, yana ganin shi ba ya son sa, amma wallahi shi zai zo shiga gidanka ya ɗauke yarka, a yi buɗa kuma a tafi a kai masa ita, ta kwana da baƙin ciki da wacin rai. Me yasa? Baka isa ka ce mata ta yi ta yi ba, saboda tun tana yarinya ka watsar da ita. Wallahi ku ja 'ya'yan ku mata kusa da ku. Duk uban da ya ja 'yarsa mace kusa da shi, kai ne zaka zaba mata miji wallahi. Kuma ba za ta yadda ta hira da wani ba sai ubanta ya yadda. Akwai iyayen da wallahi sun fi ƙarfin iyayensu mata, sun fi iyayen 'ya'yansu mata kusa da su. Namiji ne uban shi, amma Allah 'ya'yansa mata da shi suke shawara. Kafin su je wajen uwarsu sai sun zo wajensa, saboda ya iya siyasa, ya iya kaza, ya iya kaza. Wani fa baya zama a falonsa da 'ya'yansa mata su hira, baya, ai su mata ne, kai ku tashi ku tafi, ku tashi ku tafi, ku tashi ku tafi. Amma zai wasa da ɗansa, ya hau jikinsa, ya yi masa kaza. Kana developing wani hatred ne, wato wani ƙi, sai su ji suna ƙinka. Me yasa? Duk 'ya'yanka ne. To wannan yana daga cikin mummunan tarbiyya da wasu daga cikin iyaye suke. Sannan abu na gaba, akwai waɗanda suke cika kyautata zaton har ya wuce gona da iri ma 'ya'yansu, saboda kyautata zato wa ɗansa, ya yarda da shi, over confidence, ko tambayansa ma baya yi, me yayi baya yi. A wane ne mutumin kirki ne, ba da matsalar shi. Ina ya je ba a tambayarsa. Yau ya ka dawo da wuri, ya baka dawo da wuri ba, ba zai tambaye shi ba. Yaro zai iya kaiwa ƙarfe 3 dare zo yana kwankwasa ƙofa, uban shi zai je buɗe dai bacci, wallahi ba zai iya tambayan nan ina ka je ba. Ya gan shi da abokanai daban-daban daban, ba zai iya buɗe baki ya ce yaya wannan baya, mai alaka ka da shi ba, zai yi ba. Saboda yana da tarbi, yana ganin ya yadda da shi. Ya mace za ta fita ta je ta yi kawaye da kowa. Akan ɗauki ‘yarka fa, ya mace alaji, ‘yarka ya mace, ‘yarka ya mace budurwa, a tafi da ita wai gidan biki, sai an yi sati 2 a dawo da ita, baka ma san ina ta je ba. Uwarta ce za ta ce wai za a yi bikin kanwarta ko za a yi bikin yarta. Ka san da za ta haɗu a can? Ka gama wahalar tarbiyyar ka, wani ya je ya lalata ta. Irin wannan aka je aka yi wa ‘yar wani ciki ta dalilin biki, biki, biki na yan uwa mata, su ta ɗiban yara yan mata, ba su san cewa zamani ya canja ba. Za mu je biki gidan yata, za mu je gidan bikin kanwar mahaifiyata, za mu je biki, za a yi sati 2, za a yi sati kaza. Yara suka je, 'ya'yan gidan ba su da tarbiyya, shi ko yarsa mai hijabi mai tarbiyya, sai da suka yi lalata da ita. Ba a wuce 'yan watanni ba kawai sai ga yarinya tana ta furtar da yawo kamar mai ciki. Ya aka yi aka bincika, bikin da ta je ne wani ya mata ciki a can. Al'amarin ya wuce yadda kuke tsammani fa. Ku kula da 'ya'yanku. In ba ka ba wallahi wani zai maka muguwar illa kuma ka sakaci. Kuskure ne namiji ya miƙa linzami 100% wai mai. Idan ba su gyaru ba, rayuwar mu ta lalace, ba mu da future mai kyau, ba mu da kaza, ba mu da kaza, saboda 'ya'yan sun riga sun lalace. Da haka ku daina kyautata zato na ƙarshe ga 'ya'yanku, ku rinka bincikan su. Waye abokinka? Suwa kake mu'amala da su? Da ka daɗe ina ka je? Ya ban ganka ba rana kaza? Yaya ka tafi baka gaya mun ba? Su waye abokananka a jami'a? Ya na ga kana irin wani aski? Ya na ga kana irin sa wannan kaya? Ba na son mu'amala da mai kaza, ban yarda da kaza ba. Wannan shine tarbiyya. Amma ka ji yaro yana ce, haba, ai ni babana duk abin da zan yi ba zai mun magana ba, wallahi burge ne yake. Ya gama da kai. Allah ya gyara mana halin mu. Sannan kuma yana daga cikin abubuwa waɗanda ba su da kyau, kaga cikin tarbiyyar mu sai mutum ya ɗauki ɗansa babba sai ya masa komai. Ɗanka babba ka sai masa motar hawa, ɗanka babba ka ba shi jarin miliyan kaza, ɗanka babba ka masa aure, ɗanka babba ya fara fita ƙasar waje, ɗanka babba ya yi kaza, ɗanka babba shi yake riƙe lissafinka, ɗanka babba kaza. Masu tasowan fa, waɗannan privileges da ka ba wa ɗanka babba, da ka gina masa gida da kuɗin wa, da ka sai masa motar hawa da kuɗin wa?
Da ka masa, ka masa, ka masa da kuɗin wa? Baka sani ba cewa duk abin da ka yi wa wani daga cikin 'ya'yanka sai ka yi wa kowa. Ba wani uzurin ɗana ne babba. Duk abin da ka yi masa sai dai a matsayin aro. Kai ga mota nan, amma aro na baka, ba taka bace. Kai ga gida, kai aure, ba naka ba ne, in na mutu yana cikin gado. Amma ka ware shi ka gina masa gida. To sauran 'ya'yanka masu shekara 2 da wanda suke ciki fa, in ka mutu ya za a yi? Ittaqullah wa'dilu baina auladikum. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Ga zalunci da rashin kulawa da 'ya'ya mata. Kaga mutum duk kularsa kawai 'ya'yansa maza ne. Ɗanka namiji ka kai shi jami'a, ɗanka namiji ka tura shi kaza, ɗanka namiji ya je kasuwa, ɗanka namiji kun masa kaza, ɗanka namiji ka yi rabon kuɗi. Ina 'ya'yanka mata da suka yi aure? Sai a ce ai tana nan a hannun mijinta, shi zai mata. Wallahi a'a, wallahi ko ka aurar da 'yarka, duk abin da kai wa sauran 'ya'yanka ita ma tana da haƙƙi, dan bata fita daga sunan 'yarka ba bayan ka aurar da ita. Ji da kyau, ku taimaki 'ya'yanku. Ka ga yarinya tana cikin talauci, ubanta mawadaci, in an yi magana sai ce mijinki ya miki. To in mijin bai zai yi ba fa? In mijin bai fa, ya aka ka raba 'ya'yanka 500,000 biyar, baka ba wa 'ya'yan aure ba wanda suka yi aure ba? Laifinta kawai ta yi aure? Wa ya gaya maka tana da wannan 500 ɗin? Wa ya gaya maka ba ta da buƙatar 50,000? Wa ya gaya maka ba ta da buƙatar kashe wannan kuɗi? Wa ya ce maka ka ware 'ya'yanka ka ba su jari, ka ba su jari, 'ya'yanka mata kuma baka ba su ba? Wallahi tallahi ba daidai ba ne. Wani ya zo ya ware ɗansa ya ba shi gona, sai ya gaya matarsa, yana murna. Ta ce ka gaya annabi? Ya ce a'a. Sai ta ce je ka gaya annabi ya yi zama shaida. Ya je ya samu manzon Allah, sai annabi ya ce da shi a kulla waladika nahalta, kowane ɗanka ka ba shi gona? Ya ce a'a. Manzon Allah ce tashi ka bani guri, fa inni la ashhadu ala jaw. Tashi ka bani guri, bana shaida akan zalunci. Dole sai ka ba wa kowa. Da haka waɗanda suke ki ware wasu 'ya'ya su musu wani ihsani ko taimako ba tare da suna yi wa wasu ba. In an yi magana sai mutum ya ce in sun girma za a yi musu. Ka yi alkawari ne da mala'ikan mutuwa cewa za su kai har sai sun girma kafin ka mutu? In sun girma za a yi musu. Akwai wani alkawari ne da kai Ubangiji zai tsare maka wannan dukiyar tana nan har 'ya'yanka ƙanana su girma? Nawa ne irin ka wanda suka karye? Ya za ka ɗauki hakki ka raba hakki ba tare da yadda Allah ya ce a yi ba? Kana da alkawari ne cewa za ka kai har yaron nan ɗan jariri ya kai ka gida mai gida? To ya za ka ware wannan kana ba shi gida? Ya ka ware wannan ka ba shi kaza? Ya baka ba wani ba? Duk wanda kai masa wani abu sai dai ka ba shi a matsayin aro. Ya ka gina wannan ka karya wannan? Abinda aka halatta ka fifita tsakaninsu akan harkar magani. Wani bai da lafiya yana da mummunan ciwon da zai ci naira miliyan, wani kuma ciwon sa bai fi 2,000 ba, shikenan haka Allah ya kaddara. Wani yana da kwakwalwar da zai je karatu makaranta za ta ci kuɗi kaza, wani kuma basirarsa bata kai ba, iya abin da kwakwalwarsa ba, shikenan. Amma ku ji tsoron Allah, ku rinka yin adalci tsakaninku. Tasarrufi ne wanda yake na zalunci a tsakanin 'ya'ya, ballantana kuma mai fifita matar 'ya'yan uwar gida akan 'ya'yan amarya, ko 'ya'yan amarya akan 'ya'yan uwar gida. Wallahi al'azimu kuna zubar da kiman ku a gidajenku. Duk uban da ya iya 'ya'yansa suka gane baya musu adalci, wallahi za su ga bai da nauyi ko da ba su yi maka magana ba. Da haka ina muku bayani, ina kuma daɗa jaddada muku, ina jiyewa kaina tsoron tsayawa a gaban adalci saboda adalci. Daga cikin illar rashin tarbiyya da mutane suke yau shine mutum ya ƙaurace wa gidansa. Kaga mutum ya zauna gida wajen gida, baya koma gida sai dare, 'ya'ya sun yi bacci, iyali sun yi bacci. Wallahi 'ya'yanka suna da haƙƙi a kanka. In ka gama kasuwa koma gida, zauna cikin 'ya'yanka, shiga falonka, kira su a zauna, a ci abinci, a yi hira, a tattauna, a ga kana zirga-zirga a gidanka. Amma mutum zai zo ya gina gida kan mai gida, wallahi wani gurin sai wata 5 bai je wurin ba, bai da lokaci. Kullum da sassafe ya fita, ko ya yi baccin safe ya fita, sai ya je ya dawo. Akwai wanda wallahi sai kwanaki bai ga ɗansa ba. Kai wani fa saboda 'ya'yan ma sun taru, ya haifa, ya haifa, ya haifa. Wallahi wani yaro ya zo wuce, kai kam ya ce kai na ina ne, kai daga ina ne? Sai ce ai baba ni ma ɗanka ne yayi. Wallahi malam ya kasa riƙe sunan shi, shi fa ya sa sunan ɗan saboda baya zama a gida. Ɗanka bai da haƙƙi ne a kanka? Yana da shi. Iyalinka ba ta da haƙƙi a kanka? Tana da shi. Ku rinka komawa gida da wuri, ku zauna da iyalinku, ku hira da iyalinku, ku faranta musu. Mace fa ka zauna a gidanta kai hira da ita da 'ya'yanta, wallahi ya fi ka bata wani maƙudan kuɗi. Ku tambaye su ku ji, za su gaya muku gaskiya. 'Yan uwana, addu'a wa 'ya'ya, mummunan addu'a wa 'ya'ya abu ne wanda yake bai da kyau, haɗari ne.
Da yawa daga cikin musamman mata sai ga ɗan abu bai kai ya kawo ba, Allah tsine maka, Allah maka kaza. Akwai uwar da ta yi wa ɗanta addu'a wai Allah ya sa mota ta kashe shi saboda ya ɓata mata rai. Imam Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin littafin Al'adabul Mufrad cewa Allah yana gaggawan karɓan addu'ar iyaye, ko uwa ko uba, na alheri ko na shari akan 'ya'yansu, kuma mala'iku cewa suke amin. Da haka duk uban da ya buɗe baki yayi addu'a ya ce wa ɗansa mummuna, mala'ika zai ce amin. Shi yasa iyakacin abin da ake musu 'ya'ya, ko mun lalace, a musu addu'a Allah shirye da su. Akwai zafi ɗanka ya ɓaci, akwai zafi ɗanka ya lalace, akwai zafi ɗanka ya fanɗare, amma bakinka kuma yana da tsada, da ka faɗa mala'iku suke cewa amin. Ai shi yasa ma malamai suke cewa ku nemi albarkar bakin iyayenku kafin tsohuwarka ta mutu ce ta cewa ɗana Allah maka albarka, baba Allah ya maka albarka, Allah ya albarka wa ya'ya, Allah ya albarka. Wannan Allah ma albarka, mala'iku suna cewa amin. Babanka yana cewa Allah albarkace ka, ka gama mun komai, na gode, na gode. Wannan shine abu alheri. Amma duk ɗan da uban sai ce Allah wadare da shi, Allah ya isa, wallahi sai Allah ya sata bi shi. Kuma ku je ku bincika, ba a taɓa samu ba a tarihi ɗan da iyayensa suka tsine mai, suka la'ance shi, ya zama ya yi albarka. Daga ƙarshe ya koyan uwana, daga cikin abubuwan da zan rufe da su na lalacewar tarbiyya a yau, ina so mu dawo da tunaninmu kan hankali, musamman yanzu a bikin sallar nan. Akwai wani yayi yanzu da aka ɗauko a ƙasar nan ko a garin nan na ɗaukan yara 'yan mata ana kai su gidajen cin abinci. Wannan wani sabon yayi ne yanzu. Yarinya budurwa, saurayinta sai zo da mashin ɗinsa ya goya ta. Ina ubanta? Yana nan. Ina uwarta? Tana nan. Ina yayansa? Yana nan. Ina zai kai ta? Zai kai ta wancan hotel ɗin, zai kai ta ci abinci. Wai ana zuwa wai cin abinci, plate ɗaya. Wata aka je aka saya, aka saya, aka tara masa kayan arziki, sai ta fashe da kuka, ta ce ashe daman kana so na haka, saboda ya tara mata kayan abinci. Amma wallahi da ƙarshe sai sun biya harajin abincin da aka ba su. Wai har yayi ake cewa na santa akan plate ɗaya, na santa akan plate ɗin 3,000, na santa akan cowlek, na santa akan kaza ɗaya, na santa akan kaza. Sai ya yaro ya je ya ba wa yarinya abinci a gidan cin abinci, ya je ya kwanta da ita, ya lalata da ita. Wannan abu ana yi, ina faɗa ne saboda iyaye ku kula da 'ya'yanku. Buhulul miskin, uban da yake barin wai saurayi ya zo ya goya yarsa wai a mota, wai ai wai ya ɗauke ta wai a mota. Wannan wani irin maguzanci ne wannan. Bai ba da sadaki ba, ba daura aure ba. Kai yanzu yar ta haka take da arha a goya ta a mota saboda kai talaka ne, a kai ta ina? Wallahi malam, cikin 'ya'yanku akwai wanda in za ta je jami'a saurayinta take kira ya zo ya kai ta. Akwai wanda in ta je gidan biki za ta koma, saurayinta za ta kira. Duk 'ya'yanmu suna yi. Ku gyara. Wannan namiji na wannan zamanin mayaudari, mara tabbas, mara garanti, shi za ka sa goya yarka amma shi ne tafi da ita ya kai ta ina? Ba daidai ba ne. Abu na biyu, lokutan bukukuwan nan na sallah, yanzu ku binciki Hizba kawai. Na ba ku assignment, ku je ofishin Hizba ku bincika iya adadin 'yan mata nawa suka kama a gidan banza a bikin sallar na kawai. Malam, yara 'yan mata shekara 17, 18, 19, 20, 21, an kama su bila adadin a gidan banza. Wata ƙarfe 2, wata ƙarfe 3, wata ƙarfe 12 ta yi kwalliya za ta fita. Ƙaramar yarinya, ɗanyar budurwa. Ina ubanta? Yana nan a raye. Ana ta fasikanci da ƙananan yara. Bincike yau ya tabbatar da yara ƙanana masu wannan shekaru, wallahi da yawa ana samun su da HIV. HIV, ku je ma'aikatar HIV ta Aminu Kano, inda ake gwaje-gwajen HIV da suke kula da HIV, su ba ku record, su gaya muku range na shekarun yara 'yan mata da ake samun su da ciwon kanjamau, ciwon sida. 2021, 17, 18, 19, ƙananan yara sun kamu da wannan mugun ciwo. Me ya faru? Saboda lalata, zina ta yi yawa. Da fa abun kunya ne zina. Da mutum zai yi ji cewa kaza, amma yanzu yarinya ba wani abu ne, tana hira ma da kawarta za ce ai kaza, ai kaza, ai kaza. Mutum ɗaya sai zauna ce ya lalata yarinya bila adadin. Duk a ƙasar da ake wannan abun a gidajen musulmi, saboda tarbiyya ta tafi.
Ta kai ga yanzu a ƙasar nan akwai matan da suke sakawa mutane HIV da gangan. Yarinya ta kamu, wani ya sa mata, ko wani alhajin birni ya sa mata, ko wani mutum ya sa mata. To ita ma sai ta sa mutane, ta sa mutane. Wallahi yanzu din a cikin wayata akwai wanda yake gaya min yayi hira da wata ce ta sa mutum ya fi 200. Da ka neme ta fau za ta je, kuna haɗuwa zance ya ƙare. Ta ce ta sa mutum ya fi 200, ta ce kuma ban gama ba har yanzu. Ta ce cuta ta aka yi, ban san hawa ban san sauka ba, wani ya zo ya lalata ni, ya zo ya samu na gama sanin cewa rayuwata ta mutu, da haka ba zan bari ba saboda ba addini. To kaga wanda zai je ya aure bai yi bincike ba, sai ka kula. Ba laifi ba ne masallatan da suke cewa in za a ɗaura aure a kawo musu shaidar cewa yarinya lafiyar ta kalau, yaro lafiyar shi kalau. Kuma da mazan da matan wannan cutar ga ta nan ta yaɗu bila adadin. Kuma wata masifa da masu binciken HIV suke faɗa yanzu, idan mutum yana shan magani, yana shan magani, ana kaiwa yanayin da idan an je common normal test da za a yi na HIV, sai cutar sai ta ɓuya, ba za a iya detecting ɗinta ba. Na'urorin da suke amfani shi ba su iya detecting su gano akwai ciwon, sai an je babban guri kamar HIV centers, a nan ne ake iya ganewa ne yana da shi ko bai da shi. Don haka sai ake ta aure, mutane suna ta sa wa yara ƙanana, suna sa musu wannan ciwon. Yarinya karama bata kai ta kawo, budurwa duka duka ya aure ta, bai yi shekara 3 ba ya mutu. Wallahi malam suna nan barkace. Wallahi malam mun san abin da ba ku sani ba da yawa. Akwai ƙananan yara 'yan mata, malam shekara ta 21, malam miji na HIV ne ya mutu, malam shekara ta 23, malam aure na ya mutu, yanzu malam haka zan ta zama ba zan yi aure ba. Me ya faru? HIV ne da ni. Ni kuma ina jin tsoron Allah, ba zan haɗa sa wani ba. Suna nan a zaune barkace, yara ƙanana suna buƙatar su yi aure, amma an sa musu wannan ciwon, an sa su zaman haƙuri a daman dole. Marasa tsoron Allah zuwa suke su yi auren a haka, uban ya ɗauka ya sa wa sauran matan kuma ya yada abin. Da haka a nan nake kira, ya kamata hukuma, ya kamata ƙungiyoyi na addini, ya kamata Hizba, ya kamata kaza, a yi wani tsarin da za a nemo masu ciwon HIV ɗin ana haɗa su aure tsakanin su ya junansu. Wanda yake da wannan ciwon ya nemi yar uwarsa mai ita a haɗa su, wacce take da wannan ciwon ta nemi ɗan uwanta mai shi a haɗa su, don a rage intishar, yaɗuwar ciwon, ko da gangan ko ba a sani ba. Yanzu an yi adalci wa wannan yarinya mai shekara 19, 20, 21, ta auri wani mutum mai wannan ciwo, ya faɗi ya mutu ya batta? An mata adalci a hana ta aure har abada? Kuma idan ta yi aure kuma ta je ta sa wani? Kun san wannan yana faruwa a cikin al'ummar ku? Yarinya ta zauna kaga ta ki aure, ga kyau ga komai, ga samari ana zuwa, amma ta ki ta yi aure. Kun san me yasa? Ciwon ne da ita, wani ne ya sa mata, saboda ba yi bincike ba. Kun ce kada bincika, an zo za a yi aure, an ce a je a gwajin jini, ba a yarda da ni ba, na fasa. Ba ƙauye kawai, ƙauyanci ne ai. Ka je a gwada ka, lafiya ka kalau, alhamdulillah. Kai ma ya fi maka izza, ita ma a gwada ta, kai ma a gwada ka, saboda al'amura sun lalace. Iyaye, dan Allah ku kula da waɗannan abubuwa. Bayan wannan, yana daga cikin wato matsaloli shi ma da ku da bincika, duk aiki na baku, al'umma kuma ta ji, duniya ta ji, musamman a garin nan. Duk wani babban hotel da ka sani a garin nan, ku rinka zuwa irin bayan magariba, isha'i da yamma, ko ƙarfe 10 ko kaza, ku ga yadda ake fakin da motoci masu tsada da ƙananan yara 'yan mata. Duk wani babban hotel da kuka sani, ku je ku duba ku ga yadda ake ɗaukan yara, musamman a bikin sallar nan, ko kuma musamman on weekend basis. Mutum zai zo da yarinya karama ya 17, 18, yana tafa da ita, zai zo ya kama hotel, ba wanda zai tambaye shi matarka ne ko yarka. Ba a yi, ba mu da wani tsari da yake yin haka. Duk wanda yake mu'amala da manyan hotel hotel ɗin nan na kwana zai gaya muku, wasu anan ake lalata su. Waya kawai za a yi wa yarinya, ita za ta kai kanta, a sa ta a mota mai tsada mai sanyi, a kai ta, yini ɗaya kawai zai yi da ita, ya biya buƙata, sai ya hau jirgi ya tafiyarsa. ‘Ya'yanmu ne ake yi, kuma wani za su je su aura. Ku bincika. Yanzu gwamnati ba za ta iya yin doka cewa duk wanda ya zo da mace sai ya ba da isbat ba, sai ya ba da wani evidence cewa matarsa ce ko yarsa ko abana ba za a iya ba? Yanzu gwamnati ba za ta yi mana wannan alfarmar ba? Ba za ku saka doka a wannan hotel ba? In kun saka ma, ba za ku bibiya ba ku tabbatar ana yi?
Ga ƙasashen duniya nan, duk inda suka ci gaba, duk wanda ya zo da mace, wallahi sai an ce me alaƙa gare ta, ina passport ɗinta, ina shaidar ɗaurin aure, in yarka ce ina passport, ina nata, ina naka. Haka ake yi. Wallahi wasu ƙasashen ba na musulmi ba ne haka suke yi, amma mu banda mu. Malam, duk yadda ka ɗauka za ka je ka kwana da ita hotel sai kai sati na kai. Akwai yarinya karama sai a kama wacce sati 2 kawai zuwa zai rinka yi kawai. Ina take? Ta ga iyayenta ta tafi ƙauye ko ta tafi wuri kaza, shikenan. Wannan shine wailat da masa'ib da balaya da fitan da suke faruwa. Kuma hotel ɗin nan suwaye ma'aikatan mu ne, na suwaye namu ne, ba doka, ba kaza, ba kaza. Dan Allah hukumar da take kula da wannan ta sa ido, a taimaka mana a tsare mana mutuncin 'ya'yanmu da tarbiyyar 'ya'yanmu, a kula da su. Waya, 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 waya. Iyaye, dan Allah ku daina barin ana siyo 'ya'yanku wayoyi masu tsada daga waje. Idan an gaya muku abubuwan da suke faruwa na lalata tarbiyyar 'ya'yanku akan wayoyin da ake sai musu, ba za ku iya bacci ba. Yarinya karama da ubanta baya iya maganin 100,000 a wata, amma wallahi za a iya sai mata wayar 750,000. Yanzu duk yarinyar da ka sai mata wayar 150,000 ka ce budurwa ce gasa, za ta ji nauyin yi maka da'a? To wallahi bincike ya tabbatar mana da yawa ana lalata 'yan mata da waya. Kana zaune kana fankama baki, an ɗauki wayar miliyan 1, wayar 100,000 kaza, an ɗauka an bar 'yarka, wai wai ai masoyinta ne sai mata. Ya bari sai ya aure ta, ya je gidanta, ta je gidansa ya mata. In kuma ka yadda da imaninsa, bismillah, ka bashi. Da wayan nan zai kira ta ta fita ko ba ka so. Da wayan nan zai kira ta ƙarfe 3 ya ta hira da ita kana bacci. Da wayan nan zai rinka turo mata tsiraici. Da wayan nan zai koya mata kaza, ya koya mata kaza. Da yawa yau akwai yaran da ba sai sun je gaban yarinya ko gidansu ba, waya kawai za a siya akai. In dai ka kai wa yarinya waya a kwali, ka gama da ita. Da haka ku bincika, ba abin da suke so a sai musu waya ta status, ta ɗauki hoto, ta sa status ɗinsa, ta gyara kwalliyarta, ta yi kaza, tana riƙe waya mai tsada. Ka duba duk inda ka ga yarinya budurwa mace, sai in dai da waya babba a hannunta, sai kaga tana kaɗa wayar, sai ka tana wani abu da ita, yadda kaga shaidanu haka suke. Ku duba ku gani, ƴaƴanmu ne. Ɗan uwana, wannan huɗuba tana magana ne akan tarbiyya. Allah ya ba mu ikon gyarawa gidajenmu ne, ai haƙuri da abin da aka ci. Da ƙarshe muna miƙa ta'aziyya ta musamman ga wannan uwa da Allah ya masa rasuwa, a mai shafin Sautu Sunna. Wani bawan Allah ne matashi, masha Allah, duk malaman sunna na ƙasar nan, masha Allah, ya buɗe musu feji na zuba karatukansu gaba ɗaya. Da yawa duk wanda yake fa'idantuwa da darussa na ilimi da karatuka zaga daga wannan Sautin Sunna din. To Allah ya masa rasuwa dab da sallah da 'yan kwanaki biyu uku haka Allah ya ɗauki ransa. Mautul fujua, ba zato ba tsammani. Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa. Ba a san shi ba a fuska, amma aikinsa ya tabbata. Kuma ɗan kasuwa ne, harkar kasuwanci yake abinsa, amma ya ba wa Allah wannan dama ya zuba data, ya ta zuba karatun malamai a duniya ana amfanuwa. Da haka mai shafin Sautin Sunna, Allah ya masa rasuwa, ya rasu. Muna masa addu'a. Ba mu san shi ba, ni ban taɓa ganin sa ido ba, amma na san alherinsa. Allah ya fi masa, Allah sa aljanna ta makomarsa. Da ƙarshe muna buƙatar addu'a ta musamman ga 'yan uwan musulmi da suke ƙasar Sudan da ƙasar Sudan gaba ɗaya. Kowa ya sani, labarai ana ji yadda abubuwa suka lalace, ana ta yaƙi a ƙasar Sudan. Kar ku manta, ƙasar Sudan tana cikin ƙasar musulmi, ko ba komai ƙasa ce ta musulmi, 'yan uwanka ne musulmi. Kuma ƙasar Sudan tana cikin ƙasashen da a yanzu din suna ƙoƙarin ɗabbaka musulunci a cikin mu'amalansu da kasuwanci su yau da gobe. Kuma ƙasar Sudan tana cikin ƙasashen da ƙasashen Turai suka sa su a gaba, da haka ba za su ƙyale su ba. Da haka yanzu yaƙi ya ɓarke a cikin ƙasar tsakanin soja da soja, ana taɓarin wuta, abubuwa sun lalace, mutane sun firgita. ‘Ya'yanmu ɗalibai, ƙannenmu ɗalibai, ‘yan uwanmu ɗalibai ‘yan Najeriya suna cikin tasku. Majoratin ɗalibai na ƙasashe, duk ƙasashen sun tutturo an ɗauke su, banda ‘yan Najeriya. Suna nan suna ihu, suna kuka, yaran nan kamar ba san suna yi ba. Muna kira ga Minister of Foreign Affairs, sako ya ishe maka.
Ku taimaki 'ya'yan nan. 'Yan Najeriya ne, suna da haƙƙi a kanku. Don Allah ku rufa musu asiri, kar ku jawo musu mutuwa ba su shirya ba. Yanzu an ɗauki wasu yara wajen 5,000, amma duka duka bai fi mota bakwai ta zo ta ɗauke su ba. Za a kai su bodar Misira, daga nan a shigar da su, tunda an dammar an lalata airport ɗin Sudan, ba iya jirgi ba ya sauka ba yawa. Yanzu haka yadda suke faɗa, an tsaye da su a rabin hanya, direbobin sun ƙi tafiya, sun ce ba za ta sai an cika musu kuɗi, saboda suna mu'amala ɗan Najeriya, ba a ba su complete kuɗi ba. Wannan wanda aka ɗauka, sauran kuma suna nan malam, 'yan mata, yara ƙanana, ba za su lissafu ba. Kuka, yunwa, ba ci ba sha, ba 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 kaza. Kuma wallahi suna zaune malam, bom yana wuce ta saman su, kana musu waya kana jin ƙarar bindiga. Wallahi ku bincika ku gani. Yanzu haka za mu zuba manyan ƙasar nan, ku zuba ido a kashe mana yaya? Yanzu manyan ƙasar nan ba za ku yi magana gwamnati ta taimaka 'ya'yan talakawan nan ba? Ba za ku yi magana a taimaka ba? Yanzu haka za ku bari sai sun mutu, sai an kashe su, sai yunwa ta kashe su, sai sun shiga halin kakanikayi? Wannan wace irin ƙasa ce mai ƙarancin tausayi da jin ƙai? 'Yan Bangladesh an ɗebe su, 'yan Malaysia an ɗebe su, 'yan kaza an ɗebe su, 'yan America an ɗebe su, 'yan kaza, har an kai ga yanzu wasu jihohi a Najeriya sai gwamna ya zaɓi iya adadin ɗaliban, sai tura musu kuɗin mota, sai a ɗauke su a fidda su, sauran ba suna na azumi. Dan Allah ku taimaka musu. Dan Allah a taimaki ɗaliban nan namu na Najeriya a ƙasar Sudan. Ku taimaka musu, ku rufa musu asiri, ku tallafe su, ku agaje su. ‘Ya'yanku ne, su ne za su riƙe ƙasar nan nan gaba. Kada a bari yaƙi ya cinye su. Ƙasar Sudan kuma muna mata addu'a, Allah ba su lafiya, zaman lafiya. Allah kare su dukkan bala'i, Allah kare su dukkan fitina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al-muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.